شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 224 a karatunmu na Al-Adab al-Mufrad lil Imam Muhammad Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 23 ga watan 11 watan Dhulqa'da, bayan shekarar ja ta 47 bayan 101, yau 10 ga watan 5 watan Mai shekara 2026. Har yanzu muna cikin bab mina shi'ar hikma, wato daga cikin waƙoƙi akwai hikima. Kuma kan mu fara karatu zan so na sanar yau shine ƙarshen karatunmu na wannan zango, saboda sati mai zuwa zai zama 1 ga watan Dhulhijja, saboda ƴan uwa da dama wasu suna azumi, wasu za su tafe-tafe da hidindimu da ibadu kala-kala. To ina gani gwara mu ɗauke karatun a bari sai bayan sallah da sati 2, idan naman sallah ya ƙare sai mu dawo, idan bai ƙare ba kada a dawo. To Allah ya ba mu ikon yin layya, kuma Allah ya karɓe ta fi sabilillah. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 861. Imam al-Bukhari yake cewa qala haddatha Sa'id bin Sulaiman, shine ad-Dabbi, baban Uthman al-Wasiti, wanda ya zauna a garin Wasit, ya zauna a garin Baghdad, al-Bazzaz, mai sai da yadiddika. Laqabinsa shine Sa'doya. Lafazin Sa'doya gida yake da Rahuya. To wannan shine lafazin malaman hadisi. Lafazin malaman lugha nahwu suna cewa Sibawaihi, Naftawai, Khamarawai. To sai su ce irin wannan Sa'dawai. To wai lafazin wai wuta ce. To bai kamata a haɗa sunan musulmi ba da wuta, saboda su mutanen Farisa suna bauta wuta. To yasa malaman hadisi sai suka canza sunan, suka kulmada shi ya koma Sa'doya, Ishaq ibn Rahuya, ba Rahawai ba. Wannan bawan Allah fiqa ne kuma hafizi daga tabaka ta 10. Allah ɗauke sa a shekara ta 125.
To sai a ce masa min sigar. To wanda kuma aka haife shi bai gane komai ba, ana haihuwar sallam ya faku, to bai ga annabi ba, sai a sanya shi daga cikin wato wanda suke tabi'awa. Waye tabi'i? Shine wanda ya ga sahabi yana musulmi, ya imani da Allah da ma'aikinsa, ko ya mutu a bisa musulunci, wannan shine tabi'i. An Ubay bin Ka'ab, daga Ubay bin Ka'ab, shine Ibn Qais ibn Ubaid ibn Zaid ibn Muawiya ibn Amr ibn Malik ibn Najjar. Wannan bawan Allah wato daga cikin manya-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'ab. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa mina shi'ri hikma, lalle daga cikin waƙa akwai hikima. Babu laifi mutum ya kasa kunne ya ji hikima, irin waƙoƙin mu na da, irin su na Rambada alal misali, zaka ji akwai fasaha a ciki, ko Dan Ƙwairo. Matsalar su kiɗe kiɗan, wannan kiɗan ne shine matsalar, amma da za a samu waƙen babu kiɗa ka karanta, su Sa'idu Faru na Sokoto makamantansu, da Ɗan Anace mai waƙar 'yan dambe irin su na da, za ka ce fasaha a cikin waƙar, sai dai kiɗan dai shine dai a cika ma kunne da kiɗa ka kasa gane me ake yi. Shi wanda yake gane ana yi, ana ga abin da ake a kiɗa, to Allah ya shirye shi. Ka san akwai zuciyar da ba ta gane kiɗa, ba ta son kiɗa kwata-kwata. Wani ko zuciyarsa ba inda take gane sai kiɗa, sai mu ce Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi. Saboda wannan kunnan ba sa haɗuwa da Qur'ani da kiɗa. Zuciya ba sa haɗuwa da Qur'ani da kiɗa. Kana son kiɗa, kana son Qur'ani, ƙarya kake. Ne ka zaɓi daidai. To haka mutum sai ya yaƙi. Sai yaƙi ya fitar da kiɗa, ya so Alƙur'ani, ya so zikiri da ambatan Allah. Ba zai yi ka ce kana son musulmi ba kuma kana son arna. A ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu kana son annabi ba kana kuma son wanda yake zagin annabi. Ba zai yiwu ba. Kana son musulunci, kana son kuma wanda yake ruguza musulunci. Ba zai yiwu ba. To mutum ya kansa faɗa, ya san hanyar da zai bi. Allah ya samu dace. Fa ashabul yamin ma ashabul yamin. Su ashabul yamin ɗan dama, Allah samu na cikin su, daban suke. Haka akwai ashabu shimali, wasan da kai ashabu shimali ɗan hagu, ɗan jahannama kenan. Tun daga duniya Allah ya bambanta. To mutum ya samu gidan da yake so ya shiga. Mina shiyar hikima, a cikin waƙa akwai hikima. Allah ya ba mu fahimta mai kyau. Wannan hadisi da muka karanta sahihi ne ingantacce, kuma yayi kama da hadisi mai lamba 858 na wannan littafi. Sai hadisi mai lamba 865. قال حدثنا محمد بن سلام شين البيكندي ابن فرج أبو سلمة أبو جعفر ثقة ثبت مالم إمام البخاري. قال حدثنا إسماعيل ابن عياش، إسماعيل بن عياش ابن سليم العنسي أبو عتبة الحمصي، متمن حمص، قصر حمص تنا قصر سوريا أينزو. صدوق في روايته عن أهل بلده خلط. Wato wannan bawan Allah ruwayarsa a ƙasarsa ta mutanen garinsa ba matsala, amma ruwayarsa ta wasu mutane ba na ƙasarsa ba fiye khalt, wato akwai cakuɗi. Eh, akwai cakuɗi. To mutumin da yake cakuɗe hadisan wasu, in ya rawaito hadisan wasu sai ka ban masa, amma hadisin garinsa ya fi riƙewa, to sai a karɓa. To haka saduqun ne kamar da malamai suke faɗa. An Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'um, shine al-Ifriqi, qadi Afriqiya, alƙali na Afriqiya. Wannan bawan Allah da'ufa hifdhuhu, wato ya samu rauni a haddasa, yasa malamai suka ce da'ifi ne. To wannan hadisin da'ifi ne saboda wayannan bayan Allah. Akwai Isma'il ibn Ayyash, saduqun ne kamar da aka sani, kuma idan ya rawaito ruwaya ta wasu mutane ba 'yan garinsa ba, ruwayar mai rauni ce. Ga kuma Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'um, shi ma da'ifi ne, qadi Afriqiya. An Abdurrahman ibn Rafi' da Abdurrahman ibn Rafi' at-Tanukhi, mutum Misra, qadi Afriqiya, shi ma da'ifi ne. Mun samu da'ifai guda biyu. Sai kuma sahabban mai sallam shine Abdullahi bin Amr bin As, samma ki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi ya aka yi ya samu martabar ya samu hasan li ghairihi? Hasan li ghairihi asluhu da'if. In ka ji hadisi an ce hasan li ghairihi, wato asalin sa hadisi ne mai rauni, sai ya zo min wajhin akhar, ta fuskar, from another way, another route. To sai wannan ya ƙarfafa wannan. Negative plus negative menene shi? Suka ce positive. To haka ma wannan ƙa'ida take a wajen malaman hadisi. Imam Ad-Daraqutni ya rawaito shi a cikin wato littafinsa, Imam Tabarani a cikin Awsat ya rawaito shi, Imam Al-Haythami a cikin Mu'jam az-Zawaid ya rawaito shi ta hanyoyi daban-daban. Tafarrada bi Abdurrahman bin Ziyad, da kuma ruwayar Tabarani, isnadu hasan.
Lahu shahidu min hadith Aisha, wanda za mu karanta shi nan gaba. To in ka tattara wannan, babu laifi. Imam Tirmidhi yake cewa ra'aytul Bukhari yuqawwi amrahu, wato na ga Imam Bukhari na ƙarfafa lamarin wannan bawan Allah. To me hadisin ne? Daga Abdullahi bin Amr bin As, Allah ya kara da a gare shi da babansa. Shi Abdullahi, babansa kuma Amr bin As. Cewa aka yi tsakanin baban da ɗan shekara 10 ne tsakaninsu. Wato babansa ya yi aure yana shekara 9, ya haihu yana shekara nawa? 10. Wannan ku falala ce Allah ke ba mutane. Ta yi saurin girma gare shi, Allah babansa kenan ya yi aure da wuri, ɗan gata. Wanda ina ba da shawara, duk samari in suka fara nuna cewa sun balaga, aurar da su, maganin fitinar zamani. Wallahi da 'yan matanmu, ba wani magana cewa wanci sai kin gama karatu ko sun yi kaza. Kawai wani ya shigo, ku damƙe shi, ku riƙe shi, ku ɗaura musu igiya tsakani, kai ita, ita ke, a kul kuka nemo su. Jira ake lokaci yanzu. In an ga za su kawo wargi, a aura, a ɗaura auren, sannan a cigaba da karatu. Amma a bai 'ya'yanmu suna wato fankan fankan a bakin titi, suna fitina, sai an zo ɗaurin aure kaga duk sabon Allah aiki. Sai ka rasa wai an yi addu'a ko an sha fatihar nan ko da gaske. Shi yasa aka ce wai shine hikimar aje a yi fati, a yi sabon Allah, sannan kuma sai a zo masallaci sai a kafara. Na ce wace kafara za a yi? Wace kafara? Bacin zuciyar ba ta kafara ba. Ba liman ba, ko da baban limamai aka kawo masallacin, limamin Kano da sarkin limamin Kano duk aka kawo su suka yi addu'a, in har ango da amarya ba su gyara zuciyarsu ba, ba zai amfani ba. Ba zai amfani ba. Su iyayensu sun halatta musu abin da suka yi a wannan guri, su ma iyayen sun halatta. In suka yi aure suka hayyafa, sun halatta a yayansu, inda ba su shirya ba. Allah ya gyara mana. A sallam yake cewa ash-shi'ru bi manzilatil kalam, ita waƙa kamar magana ce ko matsayin magana take. Hasanuhu ka hasanil kalam, waƙa mai kyau kamar magana mai kyau. Wa qabihuhu ka qabihil kalam, haka ma waƙa wacce take mummuna to dai take da magana wacce take mummuna. Magana take ba ta da ma'ana, ba ta da fasaha, haka lamarin yake. Malamai suke cewa idza hasuna al-ma'na, idan ma'ana ta yi kyau shar'an a shari'a, fal kalamu mahkumun alaihi, to wannan maganar da aka yi tun ta dace shari'a, an masa hukunci na shari'a bil husn. Wato ashe duk abin da zan faɗa ta dace da shari'a. Me shari'a? Qala Allahu, qala Rasulullah. Wannan ta shari'a. Duk yaban da zan yi, duk waƙar da zan yi, duk bambadancin da zan yi na yau Allah ne manzansa, sannan ko na zo ne mutane, shin ya halatta ne yabe ka na zuƙala a ciki, na exaggeration, na kai ka inda baka je ba? Kana da 1000, na ce miliyan gare ka, nan me na yi? Ƙarya. Kai miloniya ne, na kai ka biloniya. Ka je aikin hajji sau ɗaya, na ce duk shekara sai ka je. Mene a nan? Ƙarya. Shi yasa Allah ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salih. Wato a cikin su akwai masu imani da Allah, masu aiki na ƙwarai kaɗan, illa alladhina amanu. To mutum ya hankali kada ya fada inda ba a so. Suka ci gaba da cewa walau kana al-lafzu ghairu fasih, ko da lafazin ba fasaha a ciki, inda ya dace da shari'a shikenan. Wa idza qabuha al-ma'na shar'an, idan mutum ya furta wata magana amma a shari'a abin ya munana, ya lalace, ya munana, ya lalace, ya kauce wa shari'a, to lam yuhkam alaihi bil husn, to ba za a taba cewa wannan magana ta yi daɗi ba ko mai kyau ce. Wa in kana lafzuhu fasihan, ko da lafazin fasaha ya faɗa, ko da mutum ya faɗi maganar da ba a taɓa jin fasaha irin ta ba, amma a shari'a ta kauce, to shikenan. Wa hadha haqq, wannan magana ce ta gaskiya. Walakin al wazna wa fasahat al kalami yazidu al husna husnan kal hikma. Sai dai wazanin kafiya da wazani da kafiya da yanda waƙa take tafiya, fa'ulun mafa'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, irin wannan tafiyar kaje yana tafiya daidai, to irin wannan yana ƙarawa magana ƙawa, yana shiga zuciya, kuma ka ji maganar nan akwai hikima a cikinta. Wa yazidul qabiha qubhan kal haju, to haka shi ma ana samun muni wajen waƙa idan aka same ta ta kauce irin wannan tsari. Yace ni annal kalamul fasiha ajdaru an yasgha lahu, to da magana wacce take mai fasaha shine ajdaru an yusgha ilai, Shi ba dacewa a kasa kunne a ji. Inda aka ji magana mai fasaha zaka ji an kasa kunne ana jinta. To maganar da ba ta da fasaha zaka ga ba a kasa kunne ana jinta ba. Allah ka mana afuwa. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 868, qala haddathana Sa'id ibn Talid, shine ibn Khalid ibn Aqil al-Aili Abu Khalid, mutumin wato kabilar Umayya, maulahum, amma thiqatun thabt, ya zauna a garin Madina sun ɗan ƙasar Sham. Qala haddathana Ibn Wahab, shine Abdullah ibn Wahab ibn Muslim al-Qurashi maulahum Abu Muhammad al-Misri faqihun thiqa, Abdullah ibn Wahab kenan. Qala akhbarana Jabir bin Isma'il, shine al-Hadrami Abu Abdullah ko Abu Abbad al-Misri, mutum Misra. Muna da mutanen Misra guda biyu a wannan isnadi, wa ghairu da waninsa. An Uqail, daga Uqail yadda muka ambata, Uqail ibn Khalid, an ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa, an Aisha radiyallahu anha annaha kanat taqulu ash-shi'ru minhu hasanun wa minhu qabih. Haka wannan hadisi daga Nana Aisha, me za a kira shi? Mawqufi ne ala Aisha. Hadisin da sahabi ya ce Annabi sallallahu ya faɗa sun sa hadisi marfu'i, to da sahabi ya ɗaukaka shi zuwa ga Annabi. Amma hadisin da sahabi ya faɗa, shi ya faɗa bai ce Annabi ya faɗa, sun sa mawqufi ala sahabi. Yace khudh bil hasan wa da' al qabih, ka ɗauki abu mai kyau ka bar wanda ba shi da kyau. Kada ka haddace komai, ka haddace mai kyau ka bar mara kyau. Walaqad rawaitu min shi'r Ka'ab ibn Malik ash'aran minha al qasida fiha 40 baitan. Take cewa na rawaito kissoshi ko baitoci na Ka'ab ibn Malik, wato waƙa guda baiti baiti har guda 40. Wannan Ka'ab ibn Malik shine wanda daga cikin wa'inda alladhina kullifu laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar. To sai yake cewa kuma wa 'ala thalatha. To shi Ka'ab bin Malik cikin wa 'ala thalatha alladhina kullifu hatta idza qat alaihim al-ardu bima rahabat. Wayannan bayan Allah sun faɗi uzurinsu wajen yaƙi, uzurinsu kuma Allah gani, Allah ya fi musu. Wanda kuma suka yi ƙarya to sun faɗa ciki. Almuhim, wannan bawan Allah Ka'ab bin Malik cikin Lansarawa ne, kuma ya da waƙa, kuma an riƙe waƙarsa. In ka duba hadisin da lamba 868, Imam Bukhari afwan ya rawaito wasu daga ci, sannan ya zo a cikin Musnad Imam Shafi'i da Abu Ya'la. To sannan Imam Al-Haythami ya rawaito shi a cikin Majma' Zawaid, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra ta hanyar Hisham bin Urwa ta hanya ta daban. To shi sa hadisin ya samu ƙarfi ya zama sahihi. Hadisi na biyun ƙarshe wanda za mu ɗauka a yau shine hadisi mai lamba 867. Qala haddathana Muhammad bin Sabah, shine Al-Bazzaz Ad-Dawlabi Abu Ja'far Al-Baghdadi. Qala haddathana Shuraik, wannan Shuraik shine Ibn Abdullah An-Nakhai, mutumin Kufa, Al-Qadi bi Wasit, alƙali ne a garin Wasit. Wannan bawan Allah saduqun ne, yukhti'u kathiran, yana kuskure da yawa. Taghayyara hifdhuhu, wato ya samu cakudewar hadda lokacin da aka bashi alƙalanci. Shi alƙalanci wato abu ne mai wahala, hakki ne na jama'a wanda idan mutum bai kula ba sai ya kwana yana bincike kuma sannan ya je hukunci ba daidai ba. Asalin yake cewa alƙalai uku ne, biyu a wuta, ɗaya aljanna. Barakallahu fi garin Kufa da kuma wato garin Wasit, sai samu cakudewar hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma hadisin da rawaito lokacin da yake kafin a bashi wannan alƙalancin ba shi da matsala, amma da aka bashi alƙalancin sai abu ya lalace. Ya kasance mutum mai yawan ibada ko mai falala kwai da gaske, mai nuna wato nuna kishi akan kare sunna, mai yaƙi da 'yan bid'a. Haka wannan yake Qadi Shuraik. Al-Miqdam ibn Shuraih, wannan Miqdam ibn Shuraih shine Ibn Hani ibn Yazid al-Harithi al-Mudhiji Abu Miqdam al-Kufi mukhadram. Mukhadram shine samu rayuwa guda biyu. An abi, daga babansa shine Hani ibn Yazid al-Mudhiji al-Harithi Abu Shuraih, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a garin Kufa. Shi sahabi ba a ce masa thiqa, ya tsallake thiqa, ya tsallake thiqa. So da thiqa ana ga tabi'in da wanda ya zo bayan sa. Qala kita qultu li Aisha, na ga na Aisha radiyallahu anha, Allah ka yadda ga ta, Allah ka yadda da mu, ya ce akan sallam ya tamathalu bi shay'in min ash-shi'r.
Sallam yana kawo baiti na waƙa a cikin maganganunsa. Faqala, sai yake cewa kana yatamathalu bi shay'in min shi'r Abdullah bin Rawaha. Wannan hadisin min irin sa ya riga gabata. Sallam ya kasance wani sa'in yana misalta ko yana kawo bayani ko misali a cikin waƙoƙi irin waƙar wato Abdullah bin Rawaha. Wane ne Abdullah bin Rawaha? Ya ji yaƙin Badar, sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin nuqaba amintattu ne suka je suka yi wato mubaya'a cafa da sallam a garin Makka kawun Annabi sallam ya hijira. Sannan ya samu shahada a yaƙin Mu'ta. Ya ce wannan sallam ya ba su tuta a yaƙin Mu'ta. Wannan sallam yana zaune, aka ɗauko hoton yaƙin Mu'ta ana nuna masa, yana zubar da hawa, yana ba sahabbai labari sallallahu alaihi wasallam. Wani baiti an sallam yake faɗa? Yace wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Zai zo maka da labarai, ya baka labaran da kai baka aike shi ba, kai baka ba da kuɗi ba, kana zaune labari zai zo maka. Kana zaune, ah, wani kaji an yi kaza, an yi kaza, baka ba da kuɗi ba, ka aike shi ba, zai zo baka labari. Sallam yana buga misali da irin wannan baitin. Farkon baitin sadruhu shine faɗin sa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Lallai yau da gobe, dare da rana, a kwana a tashi za su baka labarin abin da kake jahilta ko abin da baka sani ba. Yau da gobe rayuwa ta kashafa ta yaye ta buɗe, kaga abin da baka sani ba. Kamar da yanzu kullum muka waye gari sai mun ji abin da ba mu sani ba, sai mun ga abin da zai ba mu mamaki. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. To haka wannan babu laifi idan mutum ya faɗe shi cikin misali dan ya zama wa'azi ga wanda yake jinka. Wannan hadisi mai lamba 867 sahihul li ghairihi ne, saboda Qadi Shuraik idan muka ambata haddasa ta yi girgidi, saduqun ne yukhti, saduqun ne yukhti, saduqun ne amma yana kuskure. Hadisi na ƙarshe da za mu ɗauka a wannan zango shine hadisi mai lamba 868. Imam Bukhari ya qala haddathana Musa shine ibn Isma'il al-Minqari Abu Salama Tabuzaki, ya shahara da alkunyarsa, ya shahara da sunansa, thiqa thabt. Qala haddathana Mubarak shine ibn Abdullah ibn Mubarak. Wani suka ce Mubarak a nan shine ibn Fudala, Abu Fudala, wannan muka ambace shi dazu, wannan shine fi dacewa, Mubarak shine ibn Fudala, Abu Fudala. Qala haddathana al-Hasan, Hasan shine Hasan al-Basri Balansari, ya zauna a Madina kuma ya shahara a garin Basra, mutum ne thiqa faqihi mai falala mashhuri, yursilu kathiran wa yudallis, yana irsali yana tadlisi. Malamai da dama sun rawaito daga wajensa. Ya kasance sai ya ce malamai sun gaya mana ko malaman mu sun gaya mana. A ina ya ji? A huɗu ban masallaci ya ji ta juma'a ko a wajen wasu, sai ya cakudo ga baki ɗaya. To irin wannan akwai hadari wajen malaman hadisi. Haddathana al-Hasan anna al-Aswad ibn Sari' haddathahu, cewa wato Aswad ibn Sari' ya bashi labari, at-Tamimi as-Sa'di sahabiyun jalil. Al-Aswad ibn Sari' ya bashi labari ya ce kuntu sha'iran, na kasance mawaki, fa qultu ya Rasulullah. Wannan shine hadisin farko da muka ɗauka a yau, ko mun ƙara shi da irinsa. Imam Bukhari ya kawo shi, ba su me yasa ya kawo shi ba, to amma ta ya kawo shi dan ya nuna mana wato lallai a cikin waƙa akwai abin da yake mai kyau, akwai abin da ke bashi da kyau. Yace imtadahtu rabbi, imtadahtu rabbi, na yabi ubangiji na. Fa qala, sai yake cewa amma inna rabbaka yuhibbul hamd. Yace lalle ka sani Ubangijinka yana son yabo, kai bi Ubangiji. Yasa daga cikin ladabi adabu du'a, ladabi na addu'a. Yasa mutum sai ce wallahi shekara 30 na addu'a wata mota nake so, an yanzu baka same ta ba. Wani gidan nan mai dan wuyan nan mai tozo yayi haka, kai shekara 30 kana addu'a baka yi ladabi ba. Yan shekara 30 40 yana roƙon Allah kai Makka da Madina mu mutu can, sai ka mutu a Kano a unguwar Goron Dutse alga misali. Mutum bai ba da da mun addu'a ba. Mutum ya ta isin gifari isin gifari, a ce ba isin gifari yake ba. Ban mu ladabi ba. Kana bakin kana faɗa zuciyarka ba ta nan, ko baka faɗa daidai, malaku ba su rubuta ka faɗa daidai ba. Ka je ka nema, ka je akwai yadda ake. Wannan ce shayin nan fa sai ka sha shi, sai ka konna baki, sai ka faɗa yadda malaku za su rubuta tukunna. Idan ya kasance mutum ne tafi ƙasar kudu ya je koyi broker a ciki don ya kasuwanci, ya je ƙasar China ya koyi can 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 don a so kayayyaki, shine kuna addini ba zai ba zai makale bakinsa ba yadda mala'ika zai ji yayi larabcin ya rubuta. Subhanallah. Ya Allah ka mana afuwa. Nace imtadahtu rabbi, na yabo Ubangiji na. Fa qala amma inna rabbaka yuhibbul hamd. Lalle ka sani Ubangiji yana son godiya, yana son aibe shi. Yace wa maz tazadani Ala zalik, amma bai ce uffan ba bayan haka. Shi wannan sahabi al-Aswad bin Sare ya so ya gabatar da waƙoƙin da ya na yaban Allah a gaban Ansallam. Ansallam bai bashi dama ba. Amma ya ce ubangijinka yana son me? Yabo. To haka san me za ka yi? San me za ka yi? An sallam ya zauna da sahabbansa, ya ji Hassan bin Thabit yana waƙa, amma waƙar da yake kare annabi yake da kare musulunci. Akwai Zuhair bin Abi Salma, akwai Ka'ab ibn Malik, da wanda suka yi waƙa. Akwai mai Alburda wanda ya zagi Annabi sallam a garin Makka. Annabi sallam ya ce lallai a dige jininsa. Ya ga ba inda zai tsira, ya bar garin Makka ya tafi can Alhabasha, ya dawo ya ga hankalinsa ya tashi, ƙasa ta kuntace shi, zuciyarsa ta kuntata, baya da ya samu kwanciyar hankali. Sai ya saɗaɗo ya zo garin Madina, ya ji gidan wannan uwansa, ya ce da Allah ka je ka kama mu kafa da Annabi sallam. Shine ya je kama masa kafa da Annabi sallam. Annabi sallam ya rahama ne, aka kama kafa ya haƙura. Shine ya zo ya yi wa Annabi sallam wata waƙa, bana su'adu wa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithruha lam yufta makbulu. Yace inna rasulullahi la nurun yustada'u bihi, lallai Annabi sallam nur ne, haske ne wanda ake samun haskakawarsa, wa sayfun min suyufillahi maslulu, kuma takobi da kan takobin ubangiji zararre akan kafirai. Ya yabi annabi ya sallam saboda jin daɗin an yabe shi, an yabi sahabbansa, ya ciro alburdarsa, mayafinsa, ya mika masa. Waƙa ta zama alburda. To in ta kama ka ji waƙa ka ji, amma kai da duk rayuwa ka waƙa kullum, in baka ji waƙa ba baka jin daɗi. Akwai wanda kullum zai kwanta sai ya sa waƙa, ya shiga mota ya sa waƙa, baya komai ya sa waƙa. A wannan an tafi. Allah ya dawo da shakka hanya. To mutum in ana buƙatar waƙa dole ya ji, in ba buƙata a je musu gasu. Sannan da waƙa, wata waƙa tana zuwa daga cikin Allahu, alladhina yashtarun lahwal hadith liyudillu an sabilillah, wanda suke sayan lahwal hadith, wata magana wacce take yasasshen magana, magana ta san kolewa, ta san jin daɗi, a manta da Allah, a manta da zikiri, don su batar da mutane gabaran Allah. To irin wannan hadari ne. Duk da cewa a rayuwar mumini sa'atan fasa'a, ka imani ka huta, ka imani ka huta, kada ya zama hutu hutu. Allah ka mana afuwa. Za mu tsaya insha Allah kamar da muka ambata, inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi, idan babu kuma sai mu karkare insha Allah. Tayyib. Na'am. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Ya Allah ka agaje shi da mala'ika Jibril. Mutum ya wa ƴaƴansa, idan matarka ce Allahumma ayyidha bi ruhil qudus. Wannan addu'a ma ta amfani wajen haihuwa, wajen bayani, wajen amsa, wajen cinikayya. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Insha Allah. Insha Allah. Abinda muka faɗa a wannan zango na karatu tun bayan dawonmu da karatun sallah na daidai, Allah ka ɗora mu akan daidai, ka ba mu lada a cikin sa, ka haɗa mu cikin ladan. Wanda suke taimaka wannan masallaci tun daga kwamitin masallaci da limamai da ƴan unguwan nan gabaki ɗaya, Allah sakanta musu da alkhairi. Da wanda suke zuwa sallah a wannan masallaci, imma ta juma'a, imma salatul khams, da wanda yake amfani da tunaninsa da guminsa da aljihunsa wajen kyauta wannan masallaci, Allah sakanta musu da alkhairi. Abubuwan da muka faɗa wanda ke ba daidai ba, imma zallatul lisan, wato zamewar harshe ko kuskure wajen fahimta, Allah ka mana afuwa, Allah ka yafe mana gabaki ɗaya. Ya Allah, in ka rubuta za mu dawo bayan sallah, Allah ka sa mu dawo cikin alkhairi da ni'ima da kuma fadawa cikin karsashi wajen ibadarka. Idan kuma Allah ka rubuta ba za mu dawo ba, to Allah ka sa mana aljanna, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wannan ƙasa ta mu tana buƙatar addu'a, addu'a ta da addu'arka da addu'a mu gabaki ɗaya. Allah ka kare ta, ka mata maganin mahasada da makiya. Dole suke neman wannan ƙasa da sharri da jafa'i, Allah ka musu magani. Addu'a za mu bari ko tambayar ka? Na'am. Na'am. Wace addu'a kenan? Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Allah ka karfafe shi da mala'ika Jibril. In kai ne zaka yi kanka, Allahumma ayyidni bi ruhil qudus. Kamar zaka yi jarabawa ko zaka yi wani interview ko zaka tafi neman abinci, ce Allahumma ayyidni bi ruhil qudus.
Kamar zaka je aure ka tabbatar da kai A ko B, zaka ce Allahumma ayyidni bi ruhil qudus. Zaka je jarabawa ko kwangila aka baka, Allahumma ayyidni bi ruhil qudus. Allah ka sa ka samu da alkhairi, ka iya zaɓen na alkhairi, ka dace da alkhairi. Na'am. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.